Haukanki da nuna rashin hankalinki a matsayinki na mace, a buɗe inbox ɗin wayarki a ga hotunan ki kawai, iya surar jikin ku, hoto hoto sama da 3,000. To me kike da su? Ke ce fa kanki ce keke kin ɗauki kanki hoto 3,000 a folder ɗaya. Shi yasa na gaya musu na ce galiban waya ta zama sila da hanyar da ake cutar da rayuwarsu. Dole sai kin san wani irin hoto zaki ɗauka a wayarki, kuma a ina zaki ɗauka, kuma da wa zaki ɗauka, kuma yaushe zaki ɗauka. Akwai munasaba da ta kama a ɗauka, larura ko ba munasaba. Yanzu da sun je gida, ba koyaushe a gida suna da lokacin hoto. Akwai na safe, akwai na rana, akwai na hantsi, akwai na dare, akwai na kan, kuma duk kayan da ke jikinta da su za ta ɗauka. Galiban samarin da suke zuwa wajen ku ba dan Allah ba, suna amfani da hotunan da suke sata a wayoyinku gurin makami wanda duk ran da kika wulaƙanta shi zaki gane kuskurenki. Ai na baku misali. Yanzu saurayi zai zo hira gurin budurwa, ya san dole tunda tana da Android akwai hotonta a wani yanayi wanda daga ita sai wani kaya, wanda a cikin gida, a cikin gidan ma za ta ji kunya fitowa falon su da kayan, sai dai a ɗaki ita kaɗai, kuma ta ɗauki hoto. Sai ya miki duk yaudarar da zai miki, ya san yadda zai yi ya karɓi wayarki. Bayan ya karɓi wayar, sai ya tura ki cikin gida ko ki ɗebo mai ruwa ko ki kaza, sai dai ya miki aiken da zaki je gida ki minti 5 kafin ki fito. A nan zai shiga Xender ya tura duk abin da zai tura ya ajiye a wayarsa, dan ya gani ya sha'awan ke ji daɗi, ko kuma ya gani ya ajiye a matsayin diran da kuka rabu to zai iya yaɗa wannan abin dan ya ci mutuncin ki a idon duniya. Ba kwanan nan waɗannan fasikan ba, wai wanda wai kariya ake ba su, wai ake cewa wai a dinga musu addu'a Allah ya shirye su. Yanzu waɗannan za ka yi wa addu'ar Allah ya shirye su? Waɗannan yaran za ka yi wa addu'a Allah ya shirye su? Bari ku ji, akwai matakin da mutum yake kai a gurin fasikanci, manzon Allah ma ya ce haramun ne a yi mishi addu'a. Wayannan yaran yan iska ne, fasikai ne, fajirai ne, yan wuta ne in ba su tuba ba. Kuma ni ba wanda zan buɗe baki ne wa addu'a a cikin su, domin Allah ya isa ce tsakaninmu da su, saboda sun cuce mu, sun cuci ƴaƴanmu, sun cuci ƴan ƙannenmu, sun cuci matanmu, wanda ai musiba ce. Akwai ran da na ji matata ta kama sunan wani wai wane, na ce ke me haɗin ki da me garin gamin ki da shi? Na ce Allah ya isa ban yafe ba, an cuce ni. Me a magana ce ta gaskiya ai, me ya haɗinta da shi? Yanzu a satin nan su waɗannan fasikan nan a satin nan yanzu abubuwa biyu sun faru, ya isa. Abubuwa biyu sun faru. An zo an samu matsala a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, sojoji sun yi lugudan wuta akan yan arewa, yan uwan Hausawa sun mutu da yawa. A gabar kuma yan iskan nan suka fito wai wani zai auri wata, aka zo ana wannan. Ku kalli yadda abin ke trending a social media. Ba wanda iji labarin waɗancan yan uwan namu da aka kashe a kudu aka musu lugudan wuta, amma wannan labarin akwai gidan da bai shiga ba. Wai fasiki zai auri kafira yar iska, ashabul wannan Ahlul kitabi. Babu abin da ke bani mamaki kuma yasa nake tunanin wai wannan al'ummar ita ce al'ummar manzon Allah din da Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin. Dan iska fasiki ya posting a cikin minti 1 ko minti 2 kaga followers da viewers mutum 200,000, miliyan kaza. Amma malami ya tashi a majalisin da'awa a page a lokaci guda ga posting din dan iskan, ga karatun malamin, amma malamin nan ka bi sai kaga mutum 150, mutum 200 suka bibi karatunsa. Kuma bibiyan ma kalla aka yi aka wuce, ba karatun aka tsaya aka ji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.